Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shirin namu na Abin Koyi, inda muke tattauna rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na abin koyi, ƙasan faɗin Allah ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, cewa lallai abin koyi kyakkyawa ya kasance gare ku ga Annabi sallama, domin ku yi koyi gare shi ga wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira kuma ya ambaci Allah da yawa. Muna ɗaukar rayuwar Annabi sallallahu abin koyi a matsayin shi na uba, abin koyi a matsayin shi na miji, abin koyi a matsayin shi na makwabci, abin koyi a matsayin shi na shugaba. Watan kowane janibi na rayuwa ka samu kanka ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kai ne a ciki. Kuma akwai irin yadda ya mu'amala da mutane a wannan matsayin da yake. Kyakkyawan shugabanci, kyakkyawan jagoranci, kyakkyawan zama miji, kyakkyawan zama makwabci, kyakkyawan zama abokin kasuwanci shine ka yi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, domin shi ya fi kowa kammala, shi Allah ya ce a yi koyi da shi, shi Allah ya tsoratar ga waɗanda ke saba ma lamari ne, kuma shi ya samu yabo kyakkyawa daga mutane da aljanu da masoya ne da maƙiya ne. Shahidal anamu bi fadlihi hatta al'ida wal fadlu ma shahidat bihi al'ada'u. Talikai gaba ɗaya sun shaidi falala ta yi hatta maƙiya. Falala shine abin da maƙiyinka ba abin da masoyinka ya tabbatar maka ba. Wannan shine shiri na uku, kuma a cikin shiri na biyu mun ɗauko magana game da kasancewa Annabi sallallahu a matsayin abin koyi a matsayin shi na miji. Wato waɗanne siffofi ne gare na zama na miji, wanda miji yau mai mata ɗaya, mai mata biyu, mai mata uku zai yi koyi da Annabi sallallahu shi ma ya aikata su a matsayin na miji. Mun faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yakan shiga inda mata ne so biyu da safe da bayan la'asar. Mun kawo hadisai akan haka da magana Ibnu Hajar. Sannan mun faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam baya kyaman mata ne. Mun kawo hujjoji da dalilai akan haka. Abu na gaba shine a cikin siffofin da Annabi sallallahu alaihi yake da su na zama miji wanda ya kamata maza su yi koyi da su a tsakanin alaƙar su da matansu, shine Annabi sallallahu alaihi yakan biya ma matan shi buƙata ta zaman aure. Yanzu wannan magana ta zan kamar tabu, kamar wani abin kyama, kamar wani abin kunya, amma kuma abu ne wanda Annabi sallallahu ya yi, kuma hadisai suka zo suka yi magana a kan shi. Sannan kuma yau mutane na fama da wannan matsalar cikin al'umma, don haka dole ne sai an yi magana a kanta. Mata da yawa suna kawo ƙara, mata da yawa suna kuka cewa mazansu sun fita batunsu. Wata ta ce mijinta wata 2, mijinta wata 3, wata ce mijinta shekara 1 bai neme ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta, bayan Allah ya saukar da turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u, Allah ya bashi zaɓi na ba dole sai ya raba kwana ba, yana iya zo ma duk wanda ya ga dama. Yakan zo ma iyalai ne guda 9 a kullun. Watan Annabi yana da mata 9, kullun zai shiga inda suke gaba ɗai kuma ya kusance su, ya kwancin aure da su, ya yi wankan janaba, ya koma shiga nan, ya koma shiga nan, ya koma shiga nan. Wannan ya nuna cewa wannan haƙƙi ne na wajibi, haƙƙi ne da ya kamata a kula da shi. Ana zace kunna natahaddathu, mun kasance muna labari, annahu utiya quwwata 30, cewa an bashi ƙarfi na mutum 30 wajen jima'i. Wannan hadisin yana nuna cewa samun ƙarfi wajen gamsar da iyali da biya musu buƙata abu ne wanda ake buƙata, ba abu ne wanda yake abin kunya ne, abu ne wanda ba a so a yi magana ta abin da yake a kauce. A'a, ya zo cikin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi sallallahu yana haka. Wannan ya nuna cewa abu ne wanda yake sa kai ma ka zama miji na ƙwarai, kai ma ka zama miji na ƙwarai, kana iya biya ma iyalanka buƙatar su da suke buƙata. Akwai matsaloli a wannan fanni. Cikin babban dalilin ke nuna akwai matsaloli, yawan masu sai da maganin gargajiya, suna sai da maganin ƙara ƙarfin kaza, maganin ƙara ƙarfin kaza. Wannan yana nuna cewa akwai matsala cikin al'umma, don shi wannan maganin yake samun karɓuwa, ake ta yawan sayen shi. To kuma waɗannan magungunan yanzu suna da wasu illoli da suke sawa na kasawa kidney da wasu abubuwa. Don haka ya kamata a bincika a gani ina matsalar ta samu asali. Matsalar tana buƙatar a sai maganin gargajiya ne a sha, ko kuma tana buƙatar a kyautata cin abinci ne, tana buƙatar a kyautata yadda ake zama ne, tana buƙatar a yi exercise ne, tana buƙatar a kyautata abinci ne, tana buƙatar a rage stress ne. Abu ne wanda ya kamata mutane masu masana, masu dattako cikin al'umma Su samo ma al'umma mafita, amma lalle lalle ana fama da wannan matsalar cikin al'umma da ya kamata a kula da ita. Cikin halayen Annabi sallama na gari na alaƙa ta yi da iyalai nai wanda yake buƙatar mu koya shine na girmama surukan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana girmama 'yan uwan matan shi, yana girmama 'yan uwan Nana Khadija da ƙawayen Nana Khadija. Annabi sallallahu alaihi yana da mutunci mai ƙarfi tsakanin Sayyidina Abubakar saboda 'yar shi da yake aure, da Sayyidina Umar saboda 'yar shi da yake aure, da Sayyidina Ali da ya auren ma, da Sayyidina Uthman da ya auren ma. Don haka cikin zama miji na gari shine ya kasance kana girmama iyalan matarka. Wani mutum baya bari iyalan mata, 'yan uwan mata ta su shigo gida nai, kuma 'yan uwa ne muharramai, kuma wanda tana buƙatar su. Wani mutum in ya katangance ta to baya bari ta fita cikin kusa da zumunta, baya bari ita ta je, baya bari a zo mata. Wannan duk kuskure ne. Iyalan Annabi sallallahu suna zumunta da 'yan uwansu. Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu yana ruwaito wasu hadisai. Abinda ɗaya sa yake ruwaito saboda yayar shi Hafsa tana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka yana shiga gidan ya ga yadda ake yi. Cikin su misali akwai hadisin da ya ruwaito ya ga Annabi sallallahu alaihi yana biyan buƙata kuma yana fuskantar Sham, ya ba alƙibla baya. Ta yaya gani? Malamai suka ce saboda yana da ƴan uwa a gidan na Hafsa, don haka yana shiga, sai ya shiga har ya hau gina yana yaro, sai ya cinku Annabi sallallahu alaihi wasallam yana biyan buƙata. Don haka cikin yadda Annabi ke mu'amala da iyalai ne da yake abin koyi, yana bari yan uwansu. Abdullahi bin Umar ya shigo gidan shi ya daɗe. Abdurrahman bin Abubakar Siddiq, da lokacin da Annabi sallallahu zai rasuwa, sai ya shigo cikin ɗaki inda ga Nana Aisha, har ta gan shi da aswaki. Annabi sallallahu yana kallon aswakin, ta gane Annabi yana son aswakin. Annabi ta anshi aswakin, ta gyara, tabba Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aswaki da shi. Abdullahi bin Abbas yana zuwa inda ƴan uwan mahaifiya ta Maimuna a gidan, har ya kwanta ɗaki ɗaya da su, a tashi sallah ya tashi ya bi Annabi sallah, ya hikaito muna yadda Annabi ka sallah. Kaga yanzu Abdullahi bin Umar ya hikaito muna abin da ya gani ga Annabi sallallahu alaihi a makewayi, wanda yake wani sahabi irin Abu Hurairah ba zai ruwaito wannan ba, saboda baya da ƴan uwa a gidan, bai shiga ya gani ba. Don shi duk yawan ruwaito hadisan Abu Hurairah, bai ruwaito ya ga Annabi sallallahu alaihi a makewayi ba. Saboda me? Saboda ba zai shiga wannan gidan ba, saboda matan ba muharramai ne ba ne wanda yake halatta ya shiga ya zauna da su. Amma Abdullahi bin Umar ya shiga inda uwa tana na Hafsa, ya ga yadda Annabi ke yi makewayi. Abdurrahman dan Abubakar Siddiq shi dai cikin sinariyon inda Annabi ya rasu. Saboda me? Saboda inda ƴan uwa ta yake Nana Aisha, don haka ya zo da aswaki, Annabi na gani ta ansa. Abdullahi bin Abbas ya rawaito muna da yayi sallah da Annabi. Saboda me? Saboda khala tai, ƴan uwan mahaifiya ta Maimuna, ƴan uwan Lubaba mahaifiyar shi da gidan, don haka yana shiga gidan har ya kwanta filo ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka yana cikin kyautata mu'amala ya kasance kana bari 'yan uwan matarka suna zuwa inda take, ko kai kana kai ta inda suke, ana sada zumunta. Kana nuna mata aure ba ya yanke zumunta ba ne har abada. A'a, aure ya kin zo ne yanzu, kin taso da ɗiyar gidan wane, kin komo matar wane. To amma matar wane bai ɗebe miki siffar zama har yanzu ɗiyar wane kike ba, ƴar uwar wane kike, yayan wane kike, ƙanwar wane kike. Idan wannan mu'amala mai kyau ta auku, sai ya kasance abubuwa sun yi kyawu. Ita ta ji bata rabu da iyalan ɗan uwanta ba, kuma su sun ji sun ƙara son ta. Sannan kai kuma ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai a kiyaye kada a wahalas da yawa, ya kasance an azama miji larurorin da bai iya yi don yana auren 'yan gidanku, ko an damai an yi ta shigowa da yawa a gidan, ko an kawo wasu maganganu da ba su dace ba. Yana da incin ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce baya halatta ga mace ta shigo da wani ya taka shimfiɗan mijinta idan mijinta baya so, ko ɗan uwanta ne ba, inda ya ce baya so ya dinga shigo mai gida yana kawo mai matsaloli, to ya kamata a kula. Masu shigowan da ku matan da ke sa ƴan'uwanku suna shigowa, ku tabbata an yi abu bil ma'ruf. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwan matan Annabi da ke shigowa, zamantakewa ake ta ƙwarai. Muna fata Allah ya ba mu ikon koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau mun tattauna Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin abin koyi, matsayin namiji, cewa yana biya ma iyalan shi buƙata ta aure, wanda yake abu ne wanda yau an dan kakkauce mai, ana jin kunyan maganar shi, ana dan wanda yake ba daidai ba ne, ya kamata a dawo akan shi. Na biyu kuma mun tattauna a matsayin shi sallallahu alaihi wasallam na miji na gari abin koyi, yadda yake mu'amala da sarakunan shi da 'yan uwan matar shi, kuma yake bari suke zuwa gidan, iyalai na suke zuwa gidajensu Domin ya kasance an sada zumunta. A shiri na gaba dai har yanzu za mu yi magana game da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin abin koyi, a matsayin shi namiji, a kan cewar da Allah ya yi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.